الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا صبر 6 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 8 ga watan Oktoba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 429 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan uwa ba su manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 52, Kitabul Fitan wa Ashrat Sa'a, littafin da Mala ya tattaro mana hadisai daga Annabi da suke bayyana mana haƙiƙanin abin da zai faru a lokacin da ƙiyama ta matso: fitintunu, rigingimu, tashin hankali da gurɓacewan addini. Waɗannan idan da ma fitinan za ta tsaya ga dukiya ko ta tsaya ma lafiya ko ta taƙaita ga abin da yake rayuwa ne, to da da sauƙi. Amma babban bala'in wannan fitina shine ɓatawa da gurɓatawa da rushe addini. Domin duk abin da ya taɓa dukiya ya baka da imaninka, to wannan abin da sauƙi. Abin da ya taɓa lafiyanka ya baka da imaninka, ya yi sauƙi. Abin da ya tafi da rayuwanka ya baka da imaninka, wannan ba wani abu ba ne. Amma a ce ka rasa imani, in duk waɗannan ukun na tare da kai, to kai ne kai asara. To idan ƙiyama ta matso, to duk abin da ya shafi addini da aƙida kyakkyawa, to sai sun gurɓace, sai sun lalace, wannan abin su ya susuce. Kaga mutum zai wayi gari yana mai imani, kafin ya kai maraice ya zama kafiri. Zai maraita da imani, kafin ya wayi gari ya zama kafiri. Za a ga mutane suna cinikin addininsu da wani ɗan abin duniyan da bai ta kara ya karya ba. Za su iya ɗaukan dukiya su anshe ta a matsayin canji ga addininsu, ko neman matsayi su lalata addininsu don shi, ko su kwaranya wata damuwa ta zuciyarsu ta hanyar su ɓata addininsu, duk ba su damu ba. Idan ƙiyama ta matso, haka al'amarin zai kasance. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ne ya gaya mana cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Abin da ya faru a zamunan farko ne Allah maɗaukin sarki yake markaɗo mana shi a irin waɗannan zamunna. Exactly haka abin zai kasance. Ku kalli zamanin Annabi Musa, lokacin da ya tafi an so a Taura, ba irin yadda Annabi Harun bai da waɗannan mutane a kansu tsaya mabotan Allah ba, amma suka sauka a bisa tsarin da Annabi Musa ya bar su saboda neman abun duniya, saboda neman sassauci a cikin addini da kuma holewa. Suka yadda su bauta ma ɗan maraƙi, su ƙi jin maganan annabin Allah ga su gashi. Ba wai ana ba su labarin annabin Allah ba ne, a shi da kanshi ne yake gaya musu. So koma suna ma zargin Musan da bai san me yake yi ba. So koma suna tuhuman shi da kauce matsari da sauka akan turba, da cewa ga Allah Ubangijin shi, amma kuma ya tafi kan duwatsu neman shi. Haka suka yi tawili, haka suka ɓata addininsu, kuma suka ɓata addinin mutane saboda biye ma Kyalkyalkyal na nan duniyan nan. To ƙarshen duniya duk irin waɗannan shiririta da shirgiri bada, to haka za su taso, za su danno, su zo su ɓata addinan mutane. Sai dai mu ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yana daga cikin abin da zai faru a ƙarshen duniya na ɓacin aƙida da lalacewan addini da rauni na imani, ƙarshe kuma ya haifar da rigingimu da fitintunu, domin addini ne yake danne mutane, yake presin nasu daga yunkurin da za su yi su tada ƙayar baya. Domin inda addini a waje, malamai suna wa'azi, suna karantar da aƙida ta ƙwarai, za ga mutane da sauƙi da sassaucin tada ƙayan baya gare su. Amma duk inda aka ce babu addini, addini bai da tasiri, musamman addinin Musulunci, za ka ga ana tsokanan mutanen ga abin da ya shafi rayuwar duniya, za su yi zumbur su tada ƙayar baya, saboda babu addini tare da su. Ina gaya muku, da arewacin Najeriya ake haƙan man fetur, ko ɗan Najeriya ɗan arewa ba zai taɓa tada ƙayar baya don abin da aka ce ana yi ba, ba zai yi ba. Sau da yana yunƙura, malamai za su yi mai wa'azi cewa wannan dukiyan ba taka ba ce, malun lahi ce. Mun gano wannan da kyau ko? Dole zai bari saboda akwai addini, addini zai nuna mai kaza babu kyau. An gano wannan? Wani zai ce, to ya 'yan Boko Haram suke kashe mutane? Sai ce ai alaman ƙarshen duniyan kenan. Da sunan addinin ne, bayan an lalata addinin an gurɓata shi, yake haifar da waɗannan abubuwan. An gano wannan da kyau ko? Duk abin da ka kawo sai ka ga in ɗan nan ya ɗauki wata ɗabi'a ta gurɓata da lalacewa, kwaikwayowa ya yi daga waɗancan. Ai ba mu san fashi da makami ba, ba mu san garkuwa da mutane ba, ba mu san satan shanu ba, ba mu san duk waɗannan abubuwan ba. Daga makotaka da waɗancan da ba su da addini da mutunci da muke, shi ya haifar da waɗannan abubuwar. Shi sa idan ƙiyama ta matso, bayan la'addini ya ɓaci, addini ya gurɓace, mutum bai da aƙida irin ta annabawa, to ba abin da ba zai iya haifar ma rayuwar al'umma da kuma addininsu ba. Shi ne muka karanta hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, daga Annabi. Annabi ya ce, la taqumu sa'a, ƙiyama ba za ta tsaya ba, hatta yukhribul Ka'aba dhussawiqataini. Annabi ya ce dhussawiqataini wani hatsabibi ne, ƙarshen duniya zai zo ya rushe Ka'aba, minal Habasha. Shi wannan hatsabibi daga Habasha yake. Mun gano wannan da kyau ku? Haka zai zo Ka'aban da muke taƙama, muke alfahari, alƙiblar mu, to ita ce wannan hatsabibin da ba shi ya gina ta ba. Annabawan Allah biyu Allah ya umarce su da ginawa, amma kuma saboda gurɓata da lalacewar mutane za su yi sakaci su haifar ma addinin rauni, har a wayi gari ya iya samun dama ya rushe Ka'aba, ya biya farfasa duwatsun da aka gina Ka'aba, ya je teku ya sheƙe waɗannan duwatsun. An gano wannan da kyau ku? Shi sa Ƙur'ani ya ce, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Wannan abubuwan ne za su yi ta faruwa, kuna ganin su kaman ba'a, kaman wasa, har sai sun girmama. Kaman yaro ne bai jin magana ana lallaba shi, bai jin magana ana lallaba shi, tun yana abu ɗaya biyu zai koma yana nawa? Uku huɗu, zai koma biyar shida, daga haka daga haka har sai zama out of control, ya fita, ya fi ƙarfin kowa. Sai a zo a ci dare ɗaya za a iya gyara shi, ba zai gyaru ba, don a hankali a hankali ya riƙa developing wannan shigantakan a ran shi. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan ku? To Allah ya kiyaye. Mun kwana ne a inda malam yi mana bayani dangane da zussawi kataini da kuma siffofin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya siffanta ma al'umma shi. Kuma mun gabatar da waɗannan bayanai domin al'umma su fahimci illoli na abin da muke masu ishara a kai da kuma Alamu na tashin alkiyama da Annabi ya bayyana da za su taimaka mana wajen mu inganta imaninmu, mu ƙara yarda da cewa lallai Manzon Allah annabi ne da Allah maɗaukin sarki ya aiko. Duk waɗannan bala'o'in da za su haifar da ƙarshe a rusa Ka'aba, za ku ji mutanenmu a yau suna yin shi. Waɗannan abubuwan da za su ta faruwa kaɗan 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 har sai sun girmama. Allah shi kyauta. A cikin littafin Usulul Iman fi Dhau'il Kitabi was Sunna, shafi na 293, malamin yake cewa: raf'ul Qur'ani min al-ardi ila sama fala yabqa minhu aya fi satar wala sadar illa rufi'at. Za a ɗauki Alƙur'ani daga wannan doron duniyar a tafi da shi sama. Babu aya ɗaya gyal da za ta saura a rubuce a cikin fallayen Ƙur'ani, ko aya ƙwaya ɗaya wanda wani mahaddaci ya haddace a zuciyar shi ko a ƙwaƙwalwan shi. Wa qad dallat ala dhalika sunna, hadisan Annabi sun tabbatar da faruwan haka a ƙarshen duniya. Faqad akhraj Ibn Majah wal Hakim min hadisi Huzaifa عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال. حقيقة الإمام ابن ماجه da Hakim sun ruwaito hadisi daga Huzaifa, shi kuma daga Annabi, Annabi ya ce: yadrusul Islam kama yadrusu washi thawb. Musulunci zai biya shashi kamar yadda zanen tufafi yake koɗewa. Haka za a waye gari karsashi da kishin musulunci yana tafiya kaɗan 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 a cikin zukata da gaɓɓai da ayyuka da maganganu na mutane. Tun musuluncin yana damunsu, suna kishin shi, suna ƙoƙarin aiki da karantarwan shi, yadda ka san tufafi idan yana da zane ke koɗewa, rana da wanki, guga da jimawa, rauni da kaza yana kama shi, wannan zanen yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya kaɗan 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 ko. To haka musulunci zai ta koɗewa, yana ta shashewa, yana ta sirkewa kaɗan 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 har sai an nemi musuluncin nan an rasa shi. Mun gano wannan? Hatta la yadari masu yam, har sai an waye gari ana tambayan mutane wai menene azumi? A ce sai ka je ƙauye kaza akwai wani dattijo can an taɓa jin labarin ya yi maganan wani abu wai shi azumi. Wala sala, har sai al'umma sun koma ba san me ake ce masalla ba. Wala nusuk, ko aikin hajji da sauran ibadun musulunci baki ɗaya. Wal yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin, dare ɗaya Allah Maɗaukakin sarki zai bi ma Alƙur'ani ya tsince shi kaf daga cikin alƙur'anan da ke rubuce da kuma ƙirazan da suka haddace shi. Fala yabqa fil ardi minhu aya, za a waye gari aya ɗaya tal ba za ta rage ta saura na Alƙur'anin ba, face Allah maɗaukin sarki zai kwashe shi baki ɗaya. Mun gano wannan? Kaɗan kaɗan mutane za su manta da waɗannan abubuwar. An gane? Kuma ba ce mutane za a yi ku daina sallah ba. Wasu abubuwa za su riƙa ƙirƙirowa da za su ɓata al'amarin sallan baki ɗaya. An gano wannan? Wasu abubuwa za su riƙa ƙirƙirowa da zai rusa hikimomin azumi baki ɗaya. Daga haka, daga haka, daga haka sai ga an canza addinin da bidiyo'i. Daga nan shi kenan al'amarin addini kuma an manta da shi. An lalata tsarin karantarwan addini duka. Daga yadda Annabi ya ce a yi, sai a bari a koma yadda mutane suke so kawai, yadda aka so kawai shi za a yi. Daga nan al'amarin ibada ya lalace. Wannan hadisi al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi a juz'i na 2, lamba hadisi na 1344 da lamba hadisi na 439. Haka dai ma al-Imam al-Hakim ya fitar da hadisin a juz'i na 4, shafi na 473, Wa qala sahihun ala sharti Muslim wa wafaqahu az-Zahabi. Walahu shahidun akhar min hadisin Nawas bin Sam'an fi hadisihi at-tawil fi ad-Dajjal wa Ya'juj wa Ma'juj. Haka wannan hadisi akwai wanda zai karfafe shi, riwayan Nawas ɗan Sam'an a zungureren hadisin nan da ya bayani dangane da Masihi Dajjal da kuma hatsabiban nan Ya'juj wa Ma'ajuj. Wa fi akhirihi, a ƙarshen hadisin ya ce, fa bainama hum kazalika, al'umma suna nan a wannan yanayi, a wannan hali na damuwa da kunci, iz ba'athallahu rihan tayyiba, sai Allah maɗaukin sarki ya sauko wata irin iska da daɗa mai sanyi da kuma sanyaya zuciya. Fata akhudhuhum tahta abatinihim, iskan sai ta riƙa hora cibiyarsu. Fataqbudur ruha kulla mu'minin, duk wanda ya shaƙi wannan iska nan take zai yanke jiki ya faɗi ya mutu. Wa kullu muslimin, duk mumini da musulmi suna shaƙan wannan iska, shikenan sai su faɗi sai su murmutu. Wa yabqa shirarun nasi, sai ya zama ba waɗanda suke saura a duniya sai a shararan mutane, 'yan iska marasa mutunci su za su yi saura a duniyan nan. Ya tahara juna taharujul humur, za su koma suna zinace-zinace, suna liwaɗi, suna maɗugo, suna iskanci a fili irin yadda jaki yake jima'i ba tare da kammalewa ba a filin Allah. Haka duk wanda zai luwaɗi haka zai yi a fili, wacce za ta yi maɗugo a fili za ta yi, masu istimna'i a sararin Allah nan fili kowa yana wucewa yana gani. In iska za su zama a duniya kaɗai suka yi saura. Alamun matsowan wannan abin ne kaga mutumin da zai ce addinin Allah yake amma bai da mutunci gaba ɗaya, kuma bai da ɗa'a, bai da tarbiyya. Yanzu waɗanda suke da sunan addini suna da wannan ɗabi'ar, ina ga kuma waɗanda su kuma ba addinin suke yi ba. A lokacin da za ka ga mutane sun zo da kalmomi na rashin ɗa'a da mutunci, kuma ana tafawa ana cewa sun yi daidai. Kun gano wannan da kyau ko? Waɗannan abubuwan ne za su riƙa haɓaka madadin waɗanda ake ganin su da addini su tarbiyyan waɗanda ba su da addini wajen sulukinsu, wajen mu'amalansu, wajen abin da ya shafi ɗabi'unsu, kuma su ne ba su da wannan kuma. Yau idan irin waɗannan marasa mutunci suke tarbiyyan al'umma, nan gaba kuma me za su zama? Jama'a, kuna gane wannan da kyau ko? Yasa in ba ka da tunani da nazari ko, za ka ɓaras da abin da ya kamata a ce ka tarere shi, ka alkinta shi. Duk waɗannan alamu ne daga cikin alamun tashin alkiyama da suke gurgusowa. An gano wannan da kyau ko? Domin ilimin addini yana koya mutum ɗa'a ne da tarbiyya, yana sa shi natsuwa da mutunta hatta wanda ya zo gaban shi neman ilimi. An gano wannan da kyau ko? Ilimi abin da yake koya mutum kenan, zai sa ka natsu, ba ya sa ka kuma ka zama mara mutunci, mara ɗa'a, mara tarbiyya ba. Ba haka yake ba, don a cikin harkar ma ba wannan. An gane? To amma idan kiyama ta kusa, shine hadisin Annabi da ya ce hatta idza lam yubki aliman, sai malaman arziki sun kare, ittakhadha nasu ru'usan juhala, sai ya zama waɗanda za su maye gurbinsu sun zama jahilai ne. Su'ilu, a riƙa tambayansu suna ba da fatawa bi gairi ilimin, fadallu wa adallu, su ɓata kuma su ɓatar. Waɗannan ashararancin da in ya faɗo cikin addini to shine zai ƙara gurɓata komi kuma. To a lokacin ne duk waɗannan bala'o'i na su Dujal, bala'in ya ajojo, musiba iri kaza, sai su ta zuwa kuma. Idan Dajjal ya zo duk sai ya tarkata waɗannan gaba ɗaya, sai kwashe su. Lokacin Annabi Isa da Mahadi sun fara aiki, za a yaƙi Dajjal da duk waɗannan tarkacen kayan aiki na shi, sai waɗannan bayan Allah na ƙware sun share su daga bayan ƙasa, Sai ya zama tsaban mumine ne nagartattun bayi za su yi saura, sai kuma 'yan iskan da aka danne ba su iya motsi. An gano wannan da kyau ko? To ana nan shine Allah maɗaukin sarki zai turo irin wannan iskar, suna shaƙanta, sai kuma gaba ɗaya sai su faɗi, sai su murmutu. Su waɗannan salihan bayin, 'yan iskan can da aka danne ba su iya motsi, sai su yunƙuro su kuma. Mun gano wannan da kyau ko? Suna yunƙurowa sai su maye gurbinsu, sai su miƙe ƙafa su yi shigantakan da duk su ga dama. Duk alamun tashin alkiyama ne. Jama'a, kun gano wannan da kyau ko? Shi sa duk mutumin da wai rayuwar wani ta sa ya kwantar da kai, yake da ɗa'a da mutunci, yake tsare amana da kalmomi na sunna, yake kaza yake kaza, yau dan an ce wanan nan ya kwanta ya mutu, ya komo ya bayyana rashin ɗa'a da mutunci, ya bayyana kangara da abubuwa na asha, wallahi ya sani wannan ɗabi'ar ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un tashin alkiyama. Kenan rayuwar wani ne ta danne wannan shigantakan da iskancin, ashe shegu na ƙasa ba sani ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa duk mai hankali ya natsu, domin lahira muke tunkara. Ko kaƙi ko kaso, kai matafi ne kuma kiyama zaka. Duk abin da kake tunanin bari in samar, bari in samu, bari in yi a wannan rayuwar duniya, kana bata ma kanka lokaci ne. Duk wani uzuri da zaka ba ranka, duk waɗannan uzurin su ɗan salulu sun ba kansu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa fa alaihim taqumu sa'a, akan waɗannan mutane a shararai za a tashin kiyama. Wannan hadisi Muslim, Ahmad da al'imamu Hakim su suka ruwaito shi. Wala Allah haza zaman huwa allazi yahdimu fihi dhus-sawiqatayn al-ka'aba. Mala ya ce mai yiwuwa a wannan zamani ne da asharare za su kasance kaɗai a duniya. Zussawiqatayn zai yi amfani da wannan dama ya ɗibo runduna su je su rushe Ka'aba. Don a lokacin ba addini da mutane ba, kowa yana ɗiban abin da ya ga dama ne ya je ya yi. An gane wannan? Yanzu kalli yadda al'amarin mutane ya lalace. Yanzu fa ba neman dalili suke wajen yin addini ba, menene kawai suke so. Inda za ka loda masa dalilai 1000, ba wannan suke kallo ba. Wane ne zai yi abin da kawai zai burge su, su ji zuciyarsu ya daidai? Wannan shine adilla. An gane wannan? Kuma wannan bala'in ku kalla, ɗaliban ilimi sun fi shiga cikin wannan musiba a yau. Ba abin da ya dame su da hujja. Amma kalli shekaru 20, 15, 10 baya, duk malamin da in zai magana zai kawo dalili, za ga malamai sun makalkale mashi, ɗalibai sun bi shi, ɗalibai suna nan don shirya suke nema. Amma yanzu ɗalibai sun fi son inda za a je a zauna ana gulma, ana tsegumi. Malami ne ƙoƙari yake yi shi dai a kawo mai labari na ƙarya, an jima ba bincike sai ya kama mai yaɗawa yana bayyanawa, sai ce wai ya yi gamsassun bincike. Wanda ya kawo maka labarin, ƙa'ida ka je ka bincike shi ya yake. Duk da haka mutuncin irin waɗannan sabbin ustazan duk ya zube a idon mutane. Za su zo za su gaya maka labarai na ƙarya, cin da dama zuciyanka cike take da ƙarya, kai ma kawai shi kenan sai ka karɓa. Kana nan kana faɗa, waɗanda aka rayu tare da su suka san maganganun sai su daga kallon ka a sha-sha-sha. Allah ya kiyaye. Wannan opportunity zai samu saboda ba wani mutumin kirki, 'yan iska suka rage, sai je rushe Ka'aba, kuma ba wanda zai damu dan ya rusa Ka'aba yi kaza, oho. Fa fil hadith alladhi yarwihi al-imam Ahmad fi musnadihi min turuqin an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Mala ya ce a cikin hadisin da al-imam Ahmad ya ruwaito ta hanyoyi daban-daban daga Abu Huraira, daga Annabi ya ce yubaya'u lirajulin ma bainal rukuni wal maqam. Za a yi ma wani mutum mubaya'a tsakanin rukuni na Hajar al-Aswad da kuma maqamu Ibrahim. Walam yastahilla albayta illa ahla.
Kun ga wannan kalmar ita ce matsala. Ba waɗanda za su halattar da ai biji-biji da Ka'aba har a rushe ta sai ahalin Ka'aba, su ne musulmi. Ba waɗanda za su wulaƙanta ilimin addini da malamai sai ahalahu. Don jahili bai sai wulaƙanta malami ba, malami ne zai wulaƙantawa malami, jahili ya samu daman wulaƙanta shi. Shine Bahaushe ke cewa naka ke ba da kai, da ɗan gari akan ci gari. Kun gano wannan? To shine 'yan garin ne, ba ina nufin 'yan Makka ba, musulmin duniya ne da za su gurɓace addinin ya zama bai da kima da daraja a wajensu, har zai ba da dama Annabi ya ce a iya ragargaza Ka'aba. Su suka halattar da kai ma Ka'aba hari da farmakinta da tozarta ta da maganganu na rashin kima da ɗa'a gare ta, har a samu wannan dama da za a bi a baje Ka'abar. Fa'izas ta halloho, suna halattar da al'amarin hari ga Ka'aba, fala tus'al an halakatil arab. Annabi ya ce kar ka tambayi irin yadda musibu iri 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 zai riƙa kwararo ma Larabawa har sai waɗannan musibu sun hallakar da su. Sun maye atil Habasha, bayan nan sai Habashawa su zo, fa yahribunahu haraban, su rugurguje Ka'aba, fala yu'maru ba'dahu abadan, wanda har abada ba za a ƙara gina Ka'aba ko a je a rayar da ibada a Ka'aba ba. An wargaza ta kenan, kuma sai an manta ma inda bigirinta yake. Wa humul lazina yastakhrijuna kanzahu, su ne waɗanda duk wata dukiya da aka makalkala a wajen su za su fito da shi. Mun gane? Saraba su gaba da holewa kawai, su su samu amfanin da ke wajen, ba wai abin da aka gina ya dame su ba. Kawai dukiya suke ma, sana'a suke ma, neman kuɗi kawai, kamfani ne. Wai tashan addini ta zama haka. Wannan fitina ne ba 'yan ƙarama ba. To irin waɗannan mutane suna ƙara yawa, suna ƙara faɗi, suna ƙara kaza. Za a wayi gari me zai biyo baya? Abin da zai biyo baya shine an gama lalatawa da gurɓata addini kaf. Shikenan matsala ya faru. An fahimci wannan da kyau ko? Matsala ya riga ya gama faruwa gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Fa'in ƙulta, da kai mai tambaya za ka yi tambaya ka ce a'a, tasallata hazal aduwul khabis ala hadami baitillahi mu'azzam yunafi qawluhu ta'ala. Sallada wannan maƙiyi mai mugun nufi game da ya samu dama da zarafin rugurguje Ka'aba abin girmamawa, ai yana cin karo da faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batili yu'minun wa bi ni'matillahi yakfurun. Haƙiƙa wannan a tunaninka da nazarinka yayi karo da wannan aya, domin Allah ya ce awalam yarau, wai mutane ba sa gani ne, anna ja'alna haraman aminan, mun sanya haramin Makka ya zama harami ne wanda zai kasance cikin aminci, wa yatakhaffafu nasu min haulihim, wanda mutane a kewayen harami suna tafa gamniya, suna cikin hayaniya da ruɗani, amma kuma Makka ana cikin aminci. Allah kenan. Irin bala'o'in da ke sasannin duniya babu irin shi ko ƙwaya ɗaya a Makka, ko ɗaya gyal. Allah ne ce wa yatakhaffafu nasu min haulihim, domin ita garin Makka ita ce ummul qura. Duk wani gari wanda ba ita ba su kuma wa man haula ne. Ba garin da Allah ya da albarka da ɗaukaka da kima da martaba kamar garin Makka, babu shi. An gane wannan da kyau? Duk yadda kake rayuwa cikin kunci a Makka, in ka dawo garinku sai ka ji gara Makka da nan, saboda annabawa ne suke magarin addu'a kuma Allah ya karɓa. Alheri ne a garin fiye da duk yadda kake tsammani, cikin aminci kake. To Allah ne ya faɗa haka.
To yanzu ya kuma za a ce wani zai zo ya rushe Ka'aba? Shine afa bil batil yu'minun, yanzu hayaniya ne mutane za su koma su imani da shi, wa bi ni'matillahi yakfurun, ni'iman da Allah ya masu kuma su bijire mai. Yanzu menene ya haifar da aminci a garin Makka? Shine imani da Allah, aiki da dokokin Allah. Sai suka sauka, yanzu sun halartar da garin fa, domin ya ce falya abudu rabba hazal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sanda suke bauta ma ubangijin ɗakin, sai Allah ya masu tukuici biyu, ya kare su daga tsoro, ya kauda masu da yunwa. Suna barin bautan Allah suka koma ma wani abu, to za su fada cikin tsoro, yunwa zai baibaye su. Shine afa bil batil yu'minun, yanzu ƙarerai, bid'a da shirka, son zuciya da al'adu za su koma su biye ma. Wa bi ni'imatillahi, kuma ni'iman da Allah Maɗaukakin sarki ya masu na aminci da addini, yakfuruna, shi za su kafirce ma. In ko suka yi wannan, za su koma gidan jiya. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Za su koma mashi. Yau duk wata shigantaka sai ka ji an ce za a je ƙasan Makka, za a je Riyadh, za a je ina, za a je, za a yi. Mun gano wannan da kyau ku? Yanzu misali aka ce za a yi ƙwallon ƙafa a Riyadh, za ka haɗa waɗannan, za ka hana wannan Yahudawa da arna zuwa da karuwansu ne? Za ka hana su zuwa da giyansu ne? Za ka hana su zuwa da 'yan luwaɗinsu ne? Za ka hana su zuwa da gumakansu ne? A garin da Annabi da sahabbai suke aikin tsarkake shi da tsabtace shi. Yanzu a je za a yi dambe, za a yi wrestling a garin wannan, za ka hana karuwai a je a yi zinace-zinace a garin ne? A je a yi kaza, za a ce ai Riyad aka je, ba haram aka je ba. Wannan yankin gaba ɗaya wannan gari ne na Annabi, domin ya ce a Jaziratul Arab ma bai yadda haɗa addinai biyu ba, ballantana nagarta da iskanci a waje ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Da kuma ayar da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Duk mutumin da ya nufin ilhadi, wuce gona da iri, da kawo abin da yake kishiyar addinin Allah ne, da yin zalunci a wannan harami na Makka, Allah ya ce sai mun ɗanɗana mai azaba mai raɗaɗi. Wa qad hamahu subhanahu min ashabil fili, gashi kuma sai muka ga Allah maɗaukin sarki ya tsare wannan Ka'aba da wannan harami daga sojojin giwa. Wa jiranuhu hina izin kuffarun, maƙotan da suke maƙotaka da harami da Ka'aba kuma kafirai ne a wancan lokaci, mushrikuna, tsantsan mushrikai masu bautan gumaka. Amma Allah maɗaukin sarki ya tsare su, ya tsare garin nasu, ya kiyaye Ka'aba sakamakon alfarma da kuma kasantuwan harami. Allah bai bar sojoji na waɗancan kafirai a ƙarƙashin jagorancin Abrahata sun iya rushe Ka'aba ba. Fa kaifa yusallitu alaihi Habasha? To ta yaya Allah maɗaukin sarki zai sallada waɗannan Habashawa su iya samun damar rushe Ka'aba? Wa huwa qiblatul muslimina, alhali yanzu kuma Ka'aban alƙiblan musulmi ne. A baya da aka tsare ta ba alƙiblan kowa ba ne, amma yanzu ta zama alƙiblan musulmi. Wahum jiranuhu, kuma a yau a lokacin musulmi ne maƙotan, amma sanda tsantsan mushrikai suke maƙotan Ka'aba, Allah ya tsara Ka'aban. Yau kuma Ka'aba tana da darajoji ɗoriya akan na baya guda biyu. Na farko, ita alƙiblan musulmi ce. Na biyu ko maƙotanta musulmi ne. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ba da dama ga tsantsan kafiri ya je rugurguza ta? Faljawa, wannan tambaya ne mai mahimmanci, amma ga ansanta. Ansan dai ma zakarahul Hafiz Ibn Hajar fil Fatihil Bari. Ansan da babban malami Al'imam Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, wa huwa an yuqal, shine a ce.
Qad ashara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lil jawabi fi hadisi bi qawlihi. Annabi da kanshi ya isharan ansan da za a ba mai irin wannan tambayar da irin wannan ƙalubalantan da yake neman a haskaka mai ga abin da ya afka cikin duhu. Maganin shi da yake cewa wallan yastahilla hadhal baita illa ahlahu, ba waɗanda za su halattar da cin mutunci da tozarci da wulaƙanci da raunata wannan ɗakin sewa illa ahlahu. An gane, waje mai daraja ko waje mai mutunci ko, in ka ga mutuncin shi ya zube, 'yan wajen ne suka yi. Ya kamata ku san wannan, ba wai Ka'aba ba, ku yi kiyasi a ko'ina. An gano wannan? Idan ka ga al'amari ya taso ya sallace ya zama wani abu dai gashi ga irin shi ko, kakka zargi kowa illa ahaluhu. Daga cikin gidan ne, su ne suka yi da kansu. Ɗauka suka yi bari su yawo da ƙarya da ɓatanci ga sharri ga wani don su samu wata dama ta rayuwar duniya, sai abin kuma ya riƙa dawo musu. Shine matsalar. Kana can kana zagin wani, baka san zagin yana zagayowa ne ya dawo maka ba. Saboda irin rigan da ke jikin shi wanda kake kwaɗayin yau ka sa, ka riga ka gama tsine mata. Za ka zo da wata ce daban. An fahimci wannan da kyau ko? Ya ka ya zama shi na banza, kai ka zama nagari. Bayan awonku da tiya ɗaya ka auna. Kuna gane wannan? An mola ku ne da moli ƙwaya ɗaya. Shi sa in mutum ya zama bai da nazari da kan gado ko, sai ya yi ɓannan da gyara zai zama mashi da wahala. Shine kamar yadda annabi ya ce idan mutum ya sa son abun duniya a harkan addini, zai ma addinin illa sama da illan da mayunwacin zaki ke magarken awaki. Yi harjaji ya kora wasu su tafi su bazama daji, dawansu ya wahala, wasu kuma su yi haɗiye zuciya su mutu, wasu kuma su kareraye, ƙarshe dai ƙwaya ɗaya zai samu ya ci. Don illan shine ba za ka taɓa samun wani abu na halal ko na haram ba sai gwargwadon da aka rubuto abin da za ka samu a master plan. Mun gano nan da kyau ku? Ɗan adam bai isa ya samu wani abu ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaihi, sai abin da Allah ya rubuta mashi. In Allah ya rubuta ma za ka samu miliyan 100 ko, Allah malam, in duk duniyan nan sun ce ba za ka samu ba, Allah sai ka same shi. Ƙarya suke yi. In kuma Allah ya ce ba za ka samu ba, ƙarya kake wallahi, in duk gatanka ne ba ka samun shi. Shine Ibn Hajar ya ce a'a, an san wannan tambayan ai yana cin hadisin annabi, ai da ɗan gari akan ci gari, 'yan garin ne suka haifar da matsala, ba wai tsukin 'yan Makka ba, duk musulmi a wancan lokacin da hannun shi. Kuma waɗannan abubuwan suna faruwa ne tun daga irin wannan zamani da zamun nan da masu gabaci wannan da waɗanda suke gaba. Mutane suna ta yin wasu abubuwa da aka hana da sunan addini, matsala ya faru. Sai aka waye gari kowa ya tsibbace ina mu ina mu ku zo mu ci. Haɗuwan da Ƙur'ani ya ce a yi duk an ba an rabu da sunan addini. Mun gano wannan da kyau ku? Tanazu'i, jayayya kadai an hana musulmin arziki da ɗan uwan shi, ballantana abin da zai sa shi ya rabu da ɗan uwan shi. Ƙur'ani ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Za ka yi mamaki a ce musulmi a gaya mai Allah ne a cikin Alkur'ani ya ce ku yi riƙo ku duka da igiyan Allah kada ku rabu, yau ya iya gamsuwa da maganan wani ya aja na Allah a irin wannan lokacin. Sayyidina Umar wani ya mai tsiwa da rashin kunya ya yunkura zai banke shi, kai dai ka san waye Umar, amma ana jan mai aya, mai ruwa ya ce wa kana waqafan indal ay, ana jama Umar aya kawai sai ya tsaya. Irin waɗannan mutane ne annabi ya tarbiyya kuma ya ce ba za ku sami yardan Allah ba sai kun yi irin nasu. Ya ce su ne magwajinku, su ne ma'auninku, da su za ku kwaikwayi addini waɗannan. Yau sai aka waye gari musulmi ne fa Za a ja mai Allah maɗaukin sarki ga abin da ya ce, mai yiwa ma ya haddace ayan, duk ma bayanan tafsiran malamai ma ya sani, ya ji wa'azozi iri-iri, kuma zai iya tambayan malamai, zai iya bincika net ma ya samu ƙarin bayani sama da wanda ka yi mashi, duk zai iya. Amma ƙiri da muzu ya aje ayar saboda wani ra'ayi da wata manufa da abin da yake hasashe da tsammanin ya samu, ya keta al'umman musulmi, kuma musulmi su bi shi. Ba za ka yi mamaki ba? To nan da wasu shekaru waɗanda suka iya wannan, me zai faru ga su waɗanda aka yi wannan abin da su kuma? Kaga tun yanzu ƙur'ani bai da daraja, bai da mutunci, bai da karɓuwa cikin al'umma, sai abin da suka ga daman su bashi ma'ana. Kaga su da kansu ne suke halattar da rashin mutuncin ƙur'ani. To ana nan ƙur'ani in ya zama bai da daraja da mutuncin da za a imani da aiki da shi kai tsaye, shine Allah maɗaukin sarki sai kwashe abin shi. Cin da ba ku san darajar shi ba, sai Allah ya cire abin shi kawai. Ana nan ibadu na sallah da sauransu da Kur'ani da hadisai suka faɗi ga yadda annabi ya ce, za a wayi gari al'umma suna nuna ma jama'a ku ɗibi yadda ku ga dama ku yi kawai. Annabi bai da ta cewa ya ka tsara ma zuciyanka. Wai yanzu annabi ba shine ma'auni magwajin abin da za a gwada yadda za a yi addini ba. Kai ya zuciyanka ta yi sa maka kawai ka sauwaƙa ma kanka, kawai addini haka zai koma. Daga haka kawai sai a cire annabi, shine sai Allah ya ɗauke sallan shi daga sanda haka haka. To idan Allah ya tashi hukunta na ƙarshe ko hadda na farkon da suka sababa faruwar waɗannan abubuwan duka, domin man sanna sunnatan sayyi'a ce, zai samu wizruha wa wizru man amila bihi ba'dahu ila qiyamis sa'a. Shine musiban da zaka ta gaya mutane, su duniya suke kallo, kuma duniyan wallahi ba za ta samu ba. Shine sai dai ka samu wanda zaka ci yanzu. Dama Qur'ani ya ce mata'un qalilun wala hum azabun alim. Allah madaukin sarki ya kiyaye. To shine Ibnu Hajar ya ce yau an sana cin hadisi, walan yastahilla hadha albayt illa ahluhu, ba waɗanda za su yi bayayyeniyan bayar da darajar wannan al'umma ya zube ya watsi a tattaka sai wanda suke da awon musulunci. Fafi zamanin fili, to a zamanin harin giwaye, ma Kano kadista hallohu, mutanen garin ba su wulaƙanta ɗakin ba, ba su taka alfarman shi ba, tsayawa ma suke su kara darajar shi, kishin shi suke yi. Fama na ahu minhum, sai Allah maɗaukin sarki ya taya su kare garin. Arna ne suka tsare darajar shi, sai Allah maɗaukin sarki me sai kare masu shi. Wa ammal Habasha, amma su waɗancan Habashawa, fala yahdimunahu illa ba'd istihlali ahlihi, ba za su iya samun damar rushe shi ba illa ba'd istihlali ahlihi, sai bayan da su mazauna wajen da waɗanda ke fuskantar shi a matsayin mafuskantansu ƙibla na addini sun gama halattar da mutuncin shi, sun gama ɗaukan shi bai da daraja da ƙiman komi. Ji abin nan da 'yan Shi'a suke yanzu na cin mutuncin garin Makka da harami, na ƙoƙarin da ƙarfi da yaji sai sun kishiyanci ibadan aikin hajji. Ana can ana tsayuwan Arafa, su kuma suna can suna ɗawafi a kabari. An gano wannan da kyau ku? Haka dama za a waye gari 'yan son zuciya waɗannan su lalata alfarman sallah, su ragargaza darajar masallaci, su ɓata mutuncin malamai, su kuma waɗancan su ɗauki azumi, waɗannan su ɗauki sallah, zakka, haji, tauhidi, duk sai sun ɓata addinin duka. To wannan shimfiɗa da sharan fage ne na bayyanan wa? Na bayyanan Dajjal. Wallahi malam, duka abin da annabi ne ya faɗa. To amma kar kai mamaki, duk waɗanda ke waɗannan abubuwa mai yawa duk ma fa sun san waɗannan nasoshin. To amma cin da Ƙur'ani bai isa ma ya gaya masa su ji ba, kai ka isa gaya masa jini? An gano wannan? Kai ka isa? Mutum zai aiki ƙarara, ka ja mai ayan Alƙur'ani ka ce Allah fa ya hana, sai ce wannan fassaran ka ne, wannan fahimtan ka ne, wannan ra'ayin ka ne. Yanzu Ƙur'anin ya zama kai kai shi kenan.
Yana neman wanda zai gaya mai abin da zuciyan shi ne yake so kawai. Za a ga abin da Annabi ya hana, wani zai yi ne wannan abin don ya more ya ji daɗi. Akwai wani ahalus sunna na nan da bai jin daɗin a saba ma Annabi don ya ji haushi. Shi ya yadda a rubuta sunan shi cikin 'yan wuta ya ɓata ma wani rai. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Miraran, ba ɗaya ba biyu ba, musulmi sun taɓa alfarman ɗakin. Wa qad istahallahu jaysh Yazid bin Muawiya bi amrihi. A zamanin Muawiya, a zamanin Yazid dan Muawiya, ya taɓa tura runduna na yaƙi aka kai hari Makka lokacin da yake gogoriyan yaƙi da fada da Abdullahi ɗan Zubair. Aka ja kai hari garin Makka, kaga halattar da me yaƙi a wajen. Kaji ɗaya, kamata ya ce a lokacin su haɗa runduna na kare garin, kuma su suka kai mai hari. Summal Hajjaj, sannan farmakin da Hajjaj bin Yusuf Sakafi ya kai zamanin Abdulmalik bin Marwan, a zamanin Abdulmalik dan Marwan, bi amrihi, kuma Abdulmalik dan Marwan shi ya ba Hajjaji izinin wannan harin. Fasallata Allahu alaihi alqaramita, wannan ya buɗe kofan da Allah ya ba 'yan Shi'a Karamita dama suka kai hari garin Ka'aba. Faƙatalu minal musulmi na fil mataf, haka suka kashe musulmi a da'iran ɗawafi ma la yuhsa, adadin da wanda ba wanda ya sani sai Allah. Sai da jini ya riƙa kwarara a wajen da ake ɗawafi. Wa qala'ul Hajar al-Aswad, haka suka je suka ɓallo dutsen Hajar al-Aswad. Wa naqaluhu li biladihim, suka tafi da shi garinsu. Daga baya ne fa aka yarjejeniya aka anso shi. 'Yan Shi'a har shugabansu sai da ya zo ya tsaya a kan doki da mashi yana cakawa a fuskan musulmi da suka kashe, yana cewa ina Allan da kuka ce kuna bauta ma, da kuke tsammanin ya tsare garin daga giwaye, ya tsare garin daga hannuna. Haka suka yi biji-biji da mutane a wajen, ɗaruruwan dubunnan mutane suka kashe. Liman yana sallah fa suka farma musulmi da sara da suka da harbi da kibau, sai da suke kace-kace da musulmi a wajen. Shine wancan aikin haji kuma suka zo da hoda mai guba suka fesa a wajen jifa. An gano wannan da ke ko? Gas suka fesa ma mutane. Abin da suke so shine mutane su daina zuwa aikin hajji a garin Makka, su tsorata, sai su kira mutane sai a riƙa zuwa Iraki ana bautan kabari. Abin da suka so kenan. Sai sun ɓata addini zuwa ga abin da Allah ya hana. Su kuma mutane dama abin da zuciyarsu take riya masu shi suke so. Shi yasa karuwai kusan miliyan 1 aka ɗiba daga Iran aka kai Iraki kawai don su karuwanci na muta'a a wannan tafiyan da aka yi. An gane wannan? Miliyan 1 aka ɗiba aka kai domin kawai duk wanda ya je wannan bautan kabari ga 'yan mata nan ya gwangwaje don jawo hankali. Wannan addini ne ko iskanci? To mutane sun koma iskanci da sunan addini, sun koma rashin mutunci da sunan addini, rashin ɗa'a da sunan addini, ba su ganin girman na gaba don ba su da tarbiyya. Duk wannan sai a waye gari ya ce kuma Allah ya ci gaba da kare sharaf ɗaukaka na jama'a. Dama Allah yana haka ne? Dama haka Allah yake yi? Jama'a kun gano wannan da kyau ku? Suka sace Hajar al-Aswad suka kai garinsu, kuma wai da sunan musulunci. Falamma waqa istihlalihi, yayin da aka waye gari musulmi sun halattar da wannan martaban ɗaki min ahalihi, wannan ya faru daga waɗanda ke da'awan musulunci, miraran, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, makana gairuhum min zalika, sai Allah ya ba waninsu dama shi ma ga ɗakin, uqubatan lahum, Saboda ai masu uquba ala annahu laysa fil aya istimrar al-amr al-mazkur fihi. Saboda cikin ayan ba inda Allah madaukin sarki ya ce zai ci gaba da amintar da ɗakin duk da taɓargaza da shegantakan waɗanda kuma suke mazauna ɗakin da ake sa ran su za su kara martaba da darajar ɗakin bayan sun sauka kan tsari. Allah bai wani alkawarin ba. Sai ma dai ka karanta ayan, ƙarshen ayan na nuna in dai aka sauka a kan tsari to matsala zai biyo baya. Kuma ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Mutane suna fagamniya na bid'a da shirka, yaƙe-yaƙe da fitina a kewayen ƙasan, amma garin na nan cikin aminci. Sai Allah ya ce afa bil batil yu'minuna, yanzu kuna cikin aminci za ku koma ku yi imani da batil, koma ku zama maƙaryata macuta, koma ku zama kaza da kaza. Wa bi ni'matillahi yakfurun, ku kafirce ma ni'imar Allah. To menene ka'ida na kafirce ma ni'imar Allah? In kun gode ya ƙara, in kun kafirce fa azaba na tafi. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Yanzu kaga ansa ta bayyana tsaf. Wannan taƙaice ke ne yana cikin Fathul Bari. Mala ya ce wa kada yuqalu anna ma'anahu aminan ila qurbi yawmal qiyama. Malamai suka ce ai wancan haraman aminan da Allah maɗaukin sarki ya ce wannan amincin zai ta tafiya ne zuwa dab da tashin alkiyama wa kharabid duniya, da lokacin da duniya za ta rushe, lokacin na yi sai a zara wancan amincin. Haka za ƙalan Nawawi, haka fassaran da al'imamin Nawawi ya ma'ayar kenan. Wa hadha sahihun idza kana al-hadamu fi hadha al-waqt. Mala ya ce wannan haka yake in dai ya zama rushe Ka'aban za a yi shi a daidai wannan lokaci na dab da tashin kiyaman ne. Wa illa fa innal amra hukumun shar'i alzama Allahu bihi ibada. Sai dai ka sani al'amarin amintar da ɗakin yana da alaƙa da tsayawa da bayi za su yi ne wajen bibiyan hukuncin shari'a wanda Allah maɗaukin sarki ya lazumta musu. Suna sauka an samu matsala. An gano wannan da kyau ku? Ana sauka daga manufan da aka yi wuri to matsala zai faru. Ina gaya muku, ana ko nan muka sauka daga ƙa'ida Allah sai matsala ya faru. Kun gano wannan da kyau ku? To ballantana haram. Allah ya shirya da mu. Fa'iza tamarrada, idan mutane suka kangare, fa'iza tamarrada mutamarradun, idan mai kangarewa ya kangare, wanta haka hurmatul haram, aka keta alfarman harami, faqad yamna'ahu Allahu kama fa'ala bi Abrahata. Mun gano wannan da kyau ku? Ai ana keta alfarman shi, faqad yamna'ahu Allahu kama fa'ala bi Abrahata wa qad la yamna'uhu. Allah zai iya karewa duk da an saukan, kuma zai iya kin karewa. Kun gano wannan? Allah zai iya kare garin kamar yadda ya kare garin duk da an keta alfarman shi. Amma ka'idan Allah ko shine idan waje an taɓa gyara shi, ka sake ka zo da wani ɓanna, ka saka kanka da al'umma cikin musiba. An gano wannan da kyau ku? In dai an taɓa gyara shi, shi sa ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Duk garin da aka taɓa gyara shi, aka yi jihadi ko aka yi wa'azin koren bida'a da shirka, zalunci, fasikanci da son zuciya, a wannan wajen ka dawo da irin wannan abin, to bala'in da zai faru ga waɗanda suke tsukin wannan abin Allah yawa da shi. Ya kai mamakin abin da zai biyo baya. To Allah zai iya kare garin ko ana wannan, kuma zai iya kin karewa. Li hikimatin ya alamuha, don wani hikima da shi Allah ya sani, kama fa'al qaramita, kamar yadda 'yan Shi'a qaramita suka yi, alladhina tahu al-hurum, wanda suka keta alfarman harami, wa fa'alu indahul afa'il, ba tsiyan da ba su yi ba a cikin Masjidil Haram. Haka suka riƙa kwantar da mata karuwai da suka zo da su, suna mutu'a, suna zina da su a cikin haram. Shine wa fa'alal afa'il, Iskancin da 'yan Shi'a suka yi a wannan lokaci, Allah kaɗai ya san yawan shi. Kuma me ya haifar da wannan bala'in suka yi nasara shine lokacin da al'umma suka kasu, suka rabu gida huɗu. A harami fa na Makka, mimbari huɗu ake da shi. Malikiya ba za su bi Shafi'iya sallah ba, haka Hanabila, haka Hanafiya. Haka za a zo, waɗannan zo ga jama'an suna can Najera, sai a zo a girki mimbari, limamin su yawa ya huɗu ba, ya masa sallah su tafi. Waɗannan ma su zo su ɗauko mimbarinsu su sa su yi sallah su tafi. Suna cikin wannan abin ne Allah ya sallata Karamita, shine sarkin Maka na wannan lokacin. Bayan da aka anso Hajar Aswad, ya ce wannan iskanci na raba kan jama'a ba zai ƙara faruwa ba. Ya sa aka ragargaza waɗannan mimbarorin, ya tabbatar da mimbari ƙwaya ɗaya. Shine har zuwa yau. Raba kan al'umma suka yi kaɗai da sunan addini, Allah maɗaukin sarki ya karya su, aka kashe sama da mutum 500,000. Kun gano wannan? Abin da nake muku ishara kenan in ce jininku ya kusan zuba, ba ku san me kuke yi ba. Duk abin da ya faru a baya ya zo ya faru a cikinku, ba kuma ɗauka wani abu ba ne ko za ku ga menene. Don duk wanda kaga ya zo da abin da zai iya ɓata addini don ya cimma wata manufa ran shi, ya ga wannan abin ba zai cimma ba, kuma ga waɗanda suka hana, za ga abin da zai faru. Ina gaya muku, za mu zo mai tarihin wannan yaƙi da Karamita suka zo suka yi a wannan wajen. Za ku ji me ya haifar da wannan abin. Kawai ba dare ɗaya ne suka kwaso jiki suka yi waɗannan abubuwan da suka yi ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa kama sayaf'aluhu hadha al-khabis zussawiqataini, haka ma kamar yadda wancan la'ananne zussawiqataini zai zo ya maɗakin Allah sakamakon 'yan garin ko musulmin da suke danganta kansu zuwa ga addini a wannan zamani sun halartar da garin. An gano wannan? Shi sa dole ne musulmi su tsaya su natsu. Mu ba an halice mu don mu bauta ma Allah ne, ba don mu koma biyan ra'ayoyi da abin da zuciyarmu kawai ke abin nan ba. A zo a loda ma ƙarya da hankalinka, madadin ka je ke bincike ka gano haƙiƙanin gaskiya, wai bincike da tabbatar da gaskiya, wai wannan bai daga cikin lissafinka. Kuma aka zo aka ce Allah ya tsine ma wanda ba san Alkur'ani, ka ce amin, bayan kana cikinsu. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a daidai ina take? Ba ta magana kanka. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Fa in qulta, to da kai mai karatu ko mai saurare zaka ce, hal hadamul ka'aba min dhissawiqatayn mazkurun zaman sayyidina almasih Isa ibn Maryam alaihi salam an ba'dahu? Wai shin wannan rushe Ka'aba da za a yi wanda zussawiqatayn zai yi, almazkur wanda aka ambata cewa zai samu damar rushe wannan Ka'aba, zai rushe ne zaman sayyidina almasih Isa ibn Maryam, lokacin bayyanan Annabi Isa ne zai samu daman yin haka? Au ba'dahu, ko kuwa bayan Annabi Isa ne, inda ƙiyamis sa'a, ana dab da tashin alkiyama, haisu la yabqa fil ardi ahadun yaqulu la, a lokacin da zai zama ba wanda ya rage a duniya wanda yake kiran Allah da bin dokokin Allah, ya al'amarin zai kasance? Sai Allah ya kai mu zuwa gobe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.